Kula ga wannan, abin da sunna take karantar da mu, shari'a ke koya mana, shine dukkan lokacin da wani labari mai daɗi ya zo maka, to sai ka faɗi ƙasa ka yi wa Allah godiya. Wannan sujada ƙwaya ɗaya ake yi, ana ce mata sujudu shukur, wato sujadan godiya, gode wa Allah. Akwai bambanci tsakanin ashukur da alhamd. In an ce alhamdu, kaman alhamdulillahi rabbil alamin, to in an ce alhamdu a larabci mafiya yawa godiya ne wanda ake yi da baki, yabo da godiya na baki. Amma aka ce ashukur, yana nufin godiya ta ɓangaren aiki, shine ka yi wani aikin da zai nuna ka gode wa Allah. Shi yasa a ka'ida akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukur. Shi ashukur iya da alaka da aiki, kaman i'malu ala Dawuda shukura. Wani sura kenan? Na'am, Suratu Saba, aya ta nawa? Aya ta 13. Allah ya maka albarka. So i'malu ala Dawuda shukura, haka sai aka ce i'malu, ba a ce qulu ba. Wannan ke bayyana ashukur na da alaka da aiki na gabbai. Amma shi Bahaushe in ya zo tafsiri, alhamdu sai ya ce godiya ga Allah, ashukur godiya ga Allah. Mu riƙa ƙara bayani cewa alhamdu yabo da godiya a mafiya yawan lokaci da baki, ashukur kuma godiya ga Allah da gabbai ta ɓangaren yin aiki mai kyau. So da haka a nan ana maganan shukuran lillah, ba a ce hamdan lillah ba. Don me? Don ya faɗi ya yi sujada, kuma sujada aiki ne ba magana ba ne. Shi sa aka ce shukuran lillah. Kuma idan muka duba kalmar ashukur a ƙur'ani, ta maimaitu kamar sau nawa, da kuma kalimat mushtaqqa minha. Aƙalla kalmar godiya na ashukur banda alhamd ta zo ita da kanta da abin da aka ciro daga gare ta, wanda ita ce tushen kalman, wurare 75 a ƙur'ani. Kuma dukkaninsu na da alaƙa da gode wa Allah ne akan ni'imomin da ya mana da ɓangaren ƙara ƙoƙari ta ɓangaren aiki na ƙwarai. Kuma hikimar sujudu shukur, sunna ce ta Allah, idan ya maka ni'ima sai ka gode masa, to yana ƙara maka. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Matukar Allah zai mana ni'ima mu gode, to alkawarin Allah ne zai mana ƙarin ni'imomi ninkin ba ninki. Amma idan yayi ni'ima sai muka kafurce wa ni'imar, aka yi abin da ake cewa kunnan uwar ku ka faɗa ban ƙarasa ba ne, ku kiyaye. To a wannan hali ni'imar da ke hannun mutane sai Allah ya ƙwace ta. Idan ya ƙwace ta a mafiya yawan lokaci kuma sai canja musu da ni'ima, wato azaba. Allah bai ƙwace ni'ima a hannun mutane da suke ciki sai an samu wani ɓangaren kafurcewa Allah din. Ba kuma iya nufin dukkan jama'a ne suka kafurce ba. Wani lokaci kafurcewar mutum ɗaya, Allah yana iya jarraban dukkan al'umma dalilin laifin mutum ƙwaya ɗaya. Shi yasa Qur'ani ya ja hankalinmu mu riƙa jin tsoron fitinar da in ta zo ba ta takaituwa akan mai laifi, wanda ma bai yi laifin ba sai an shafe shi. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Sai ce me? Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Wani sura kenan? Na'am, ban ji ba. Suratul Anfal, aya ta nawa? Aya ta 24 ita ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu wattaqu fitnatan, muhallu shahid aya ta 25. Kaga Qur'ani ya bayyana mana cewa mu ji tsoro, mu yi taka tsantsan da fitinar da in ta zo ba ta takaituwa kan mai laifi, wanda ma bai yi laifin ba za a taba shi. Allah ta'ala ya kare mu daga irin wannan jarrabawa din. Don haka ka'ida ne sujudu shukur. Ƙarin magana akan sujudu shukur, mun saba kawai da cewa in abu na ni'ima ya zo ko na farin ciki a yi, amma malamai suka ce a cikin sujudu shukur ana iya yi idan Allah ya tunkuɗe maka kuma wata fitina. So ashe abu biyu ake yi. Na farko, ko samun abin da zai faranta maka rai Ko kaman a ce an haihu lafiya a gidanka, ko Allah maka baiwa da hada haddan Qur'ani, ko kana neman aiki Allah ya baka aiki, duk ana sujudu shukur. Ko kana neman jari Allah ya baka, duk ana sujudu shukur. Kana ƙoƙarin zuwa aikin haji Allah ya sa aka Allah ya kira ka, zaka je ka zaka yi sujudu shukur. Kana fatan zuwa umra Allah ta'ala ya kira ka, duka waɗannan ayyuka na alheri ana sujudu shukur a cikin su. Dukkan wani abu mai daɗi. Amma na biyu da yawanci ake manta shine lokacin da Allah ya tunkuɗe maka wata fitina ko bala'i ko sharri, a nan ma ana sujudu shukur. In muka duba Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a mujalladi na 4 namba na 105, yana cewa idan Allah ya tunkuɗe wa mutum fitina ko sharri ko musifa ko bala'i, a nan ma ya tabbata a sunna ana sujudu shukur. Wataƙila sharri aka maka, sai aka kai ka kotu, da ka je kotu sai Allah ya wanke ka, judgment ya fito cewa baka da laifi, kana iya yin sujudu shukur saboda wata fitina Allah ya kare maka. Mai yiwuwa da bai kare maka ba da ka samu kanka a gidan yari na shekara 1 ko 5 ko abin da ya kama da haka. Ana sujudu shukur. Hatsari aka yi mai muni, sai Allah ya fitar da kai baka ko kwarza ne ba, ko kuma ka ji ciwo da zama bai zama sanadin rasuwarka ba, ya zama in aka duba girman hatsarin sannan aka duba yadda ka ji ciwon, za a ce ka auna arziki, to a nan ma za ka iya yin sujudu shukur. Wani wuri ka shiga Allah ya cire ka wanda ba a ganin ɗan adam zai shiga ya fita a wurin, ka fita, za ka iya sujudu shukur. Zaki ya kama ka ya shashafa maka yawu sai sake ka ya ce je ka, har ga Allah za ka yi sujudu shukur. Don kai ka san dai ka ci karo da zaki kuma ku rabu lafiya kalau. Ai ka san akwai babbar magana ko? Ana sujudu shukur. Wato fitina idan Allah ya kare ka, to a nan ma ana me? Ana sujudu shukur. Iya da matuƙar muhimmanci. A baya ga haka, sujudu shukur yana da muhimmanci mu kiyaye. Shin ana yin ta da alwala ne ko sai babu alwala? Da alwala ake yin ta ko babu alwala? Ikhtilafukum ikhtilafu man qablakum. Saɓaninku ko ƙara wa juna iliminku shine ƙara wa junan magabatanku, haka suka ƙara wa juna ilimi. In muka duba cikin Salatul Mu'min, mujalladi na farko, shafi na 389, ya ce wasu malamai sun ce ba a sujudu shukur sai an yi alwala, wasu sun ce a'a, ko babu alwala ana sujudu shukur. Jumhur na malamai sun fi yawa akan cewa ba sai da alwala ba, don hadithin nan sun kafa hujja da shi cewa kana nabi idza atahu amrun yasurruhu aw yusarru bihi kawai kharra sajidan, ba a sanya wani sharadi ba. Sai suka ce yi da alwala, in kana cikin alwala kai sujudu shukur yayi kyau, amma in babu alwala bai hana idan labari mai daɗi ya zo maka kai sujudu shukur. Daga cikin malaman da suke ga ko babu alwala, ko kuma ma in ce ba a sanya sharaɗi wa sujudu shukur sharaɗin da aka sa wa sallah ba, shine kana iya yi ko babu alwala, kana iya yi ko da baka kalli alƙibla ba, amma in ka samu ikon kallon alƙibla ya fi dacewa. Sannan kana iya yi ko da kayan da ke jikinka bai cika kayan kamala na sallan farilla ba. So sharaɗi suka ce ba a sanya sharuɗin sujudu shukur sharaɗin cewa sai sharaɗin da ake sallah da shi ba, ko da bai cika sharaɗin sallah ba ana iya yi. Ana iya yi ko babu alwala, ana iya yi ko ba a kalli alƙibla ba, ana iya yi ko da kaya ba su zama su ne kayan da aka shar'anta sallah da su ba. Mafhum? Tayyib. Daga cikin malaman da ke da wannan fahimta akwai mafiya yawan malamai na Malikiya, sai yan kaɗan da suka saba musu. Na biyu akan wannan fahimta Ibnu Hazmin al-Andalus ya tafi akai, Allah ya masa rahama. Haka babban malamin tafsiri Ibnu Jarir Tabari rahmatullahi alai, Abu Ja'far, shi ma akan wannan fahimta ya tafi cewa ko babu alwala ko ba a kalli alƙibla ba ana iya yin sujudu shukur. Imamu San'ani rahmatullahi alai akan haka ya tafi. Imamu Shaukani rahmatullahi alai akan haka ya tafi. Shaikul Islam rahimahullah akan haka ya tafi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai akan haka ya tafi.
Daga cikin 'yan baya, Sheikh bin Baz rahimahullah fahimtarsa kenan, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi fahimtarsa kenan, haka Sheikh Abdullah bin Abdurrahman bin Jibrin alaihi rahmatullah, dukkanin sun tafi akan ba a shar'anta wasu jadan godiya sharaɗin yin sallah ba. So da haka ko ba alwala ana iya yi, in an dace ana da alwala yayi kyau. Ko ba a kalli alƙibla ba ana iya yi, in an samu kallon alƙibla yayi kyau. Ko da kaya ba su cika kamala na shari'a ba ana iya yi, in an samu kayan kamala kuma yayi kyau. Ala ayi halin, ita sujadar ba so ake a jinkirta ta ba. Daga labarin ya zo maka ko ka gani take sai kai, ba za ka ce labarin farin ciki fa ya zo, iyali ta sauka lafiya, bari in bari na koma gida bayan na ci abincin dare sai na yi. A'a, ita tana zuwa, za ka buɗe motarka ko za ka yi kiɗin mashin ɗinka ko za ka ɗauki kekenka ko za ka kama jakinka ko raƙumi ka hau, daga labarin ya zo sai ka ɗan matsa gefe sai ka yi sujadan kawai sai ka miƙe abinka. Kuma na daga cikin muhimmancinta shine idan muka dage muna yawaita yinta, za mu zama masu godiya ga Allah ba masu kafurcewa ni'imominsa ba. Saboda rashin yin aiki akan ni'ima yana sa mu manta ni'imomi da dama. Ni'imomin da za ka dage duk wani abu da ya zo maka na farin ciki mai muhimmanci, ko Allah ya tunkuɗe maka wata fitina ko sharri ka yi, za ka gane ashe fa ni'imomin Allah suna da yawa a kanka. Amma wani lokaci ni'imar ma ba ka sanin ni'ima ce sai ran da ka rasa ta, sai gane ashe fa kaza ma ni'ima ne, amma baka gane ba sai ran da babu ita. Mafhum? Tayyib. So da haka yin yana taimaka mana mutuna ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya mana wanda suke da yawa matuƙa da gaske. Gaba na gaba da kuma ke da muhimmanci akan sujudu shukur shine, shin idan za a yi sujudu shukur wace addu'a ake a cikin halin sujada din? Ana sa goshi ne a dago ko ana karanta wata addu'a? A magana mafi inganci shine ba a samu wani nassi da ya kawo wata keɓantacciyar addu'a da ake a cikin sujadan godiya ga Allah ba. In muka duba littafi na Al-Mughni na Ibnu Qudama rahmatullahi alai, a mujalladi na 2 namba na 392 yana cewa ba a samu wani zikiri da ya gangaro ingantacce akan cewa in kai sujudu shukur ga abin da zaka faɗa ba. Sai dai kawai malamai sun yi kiyasi wanda babu laifi a cikinsa cewa dukkan zikiri da ake karantawa a cikin sujada idan ka yi shi a sujudu shukur yayi, ko na sallan farilla ne ko sallan nafila, kamar subhana rabbiyal a'la ko kuma subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, in kai wannan yayi. Suka ce in ma ka karanta wanda ake karantawa a sujada na tilawan Qur'ani, ka karanta a sujadan godiya shi ma yayi, kaman sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqahu alladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sab'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. In ka karanta wannan duk yayi. In ma baka haddace wata addu'a da ta zo maka ba, sanya goshin naka a ƙasa kai sujada ya isa a matsayin sujudu shukr. Kawai ka faɗi ƙasa ka gode wa Allah ka miƙe kana murmushi. Mafhum? Tayyib. Da haka in za mu ƙirga ni'imomin Allah da yake kuɓutar da mu, mu ƙara akan ni'imomin abin da ke faranta rai, za mu ga adadin abin da muke sujudu shukur iya da yawa. Ko fa 'yan fashi ka gamu da su Allah ya kuɓutar da kai ka tsira lafiya, ana fa sujudu shukur. Mutum makiyinka ne ka haɗu da shi kuma Allah ya keɓantar da kai, ai ka san ba mai maka sai Allah. Ai Allah Allah ne, in ka riƙe shi to baka jin kunya. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya.